Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa, kashi na 15. Ko za ki bani aron ƙawar taki ne mu zagaya gurin masu iPhone? Eh, ba matsala, zan jira ki a mota. Ramla ta faɗa tana murmushi, sai Baturiya ta ɗaga mata kai. Ok. Bayan Ramla ta wuce ba ƙanwarsa ki ɗin motar shi. Je ki jira ni a mota. Ok, sai an jima illo. Budurwar ta faɗa, sai dai suka yi dariya. Sannan ya nuna mata hanyar da za su bi su ɓullo gurin da aka jera iPhone. Fahad sunana, duk da dai biki tambaya ba. Ta kalle shi ta yi murmushi. Da kansa ya zaɓa mata iPhone mai kyau, sannan ya nufi wajen biya, ya miƙa ATM ɗinsa. Kamar an ce ta jiyo, tana juyawa ta yi arba da Nura tsaye gurin masu biyan kuɗi. Da alama wani ya rako. Suna haɗa ido ta yi saurin ɗauke kai, gabanta ya shiga faɗuwa da mugun ƙarfi. Bayan ya biya ya raka ta har gurin motar Ramli, ya sake ciro katinsa ya miƙa mata. Ki tausaya zuciyar nan tawa, ki kira wayata ko zan samu sukuni. Kar ka damu, zan kira ka. Na gode sosai. Ni ne da godiya. Yau zan yi kwanan farin ciki. Ya faɗa sannan ya rufe mata mota. Ramli ta ja suka bar gurin. Ina kika san shi? Baturiya, Allah ya miki farin jini. Dariya tai kafin ta labarta mata yadda aka yi ta san shi, sannan ta ɗora mata da ganin Nura da ta yi, abokin mijinta kuma amininsa. Ke kar ya dame ki, idan ma ya faɗa masa ki tubure ki ce sam ke ba ke bace. Idan ya dage ke ɗin ce ki ce tare da yayanki kika je siyan waya. Kuma fa kin kawo shawara, idan ba haka ba kan zai iya fusata sosai, domin ɗazu na ci mutuncin mai gidan hayar mu, saboda ya dame mu da maganar kuɗin haya. Na san kuma za su faɗa masa. Saboda me? Ai ba haka ake ba. Nawa ne kuɗin hayar? 80,000. 80,000 kawai? Yanzu zan baki 100,000 ki da mutumin na ya ce na baki. Sai ki nemi inda mai hayar yake ki bashi gaba ɗaya. Wayar kuma da ban siya miki ba, zan baki 50,000, dama 50,000 na niyyar kashe miki. Don haka zan baki su a hannunki. Gobe kuma zan kawo miki kayan mata masu kyau ki fara shirya kanki, kamun lokacin da za ku gana da alhajin. Har da wani shan kayan mata? Eh mana, kuma idan kika fara sha karki yadda ki bar Faruku ya je kusa da ke. Ni da ma bana shan kayan mata ai. Mutum yana fama da talauci, ko ya sha kayan mata me zai samu? Shi yasa babu ruwana da shan su. Kuma ba kullum nake barin sa yana damuna ba. To ki dai kiyaye. Yanzu kina isa gida ki fara neman mai kuɗin hayar nan ki bashi haƙuri, ki bashi kuɗin shi. Kin ga idan ya dawo zai rage jin zafin tunda kin riga kin biya kuɗin hayar. Haka zan yi insha Allah. Na gode sosai ƙawata. Allah dai ya bar mu tare. Amin. A inda ta faka mota ta ɗazu ta sake tsayawa, ta ciro kuɗin ta bata, sannan suka yi sallama. Baturiya ta fita, ita kuma ta juya ta hau titi. Faruk. Kamin ya isa gida sai da ya kira abokinsa Nura ya faɗa masa yadda suka yi da abin da ya samu, kana ya masa godiya. Ya isa gida cikin farin ciki. Ba zai ce bai taɓa riƙe 100,000 ba, amma ba kasafai ba. Rabon da ya riƙe 10,000 tashi ta kanshi ma ya manta. Yana isa gida ya zare 2,000 ya ba Asiya ce ta girka abinci. Sannan ya shiga ɗaki ya taɓa mahaifiyar tasa da ke zaune tana mai da numfashi a hankali. Mama, ya jikin naki? Alhamdulillah. Aisha ta ce ka zo ɗazu ina bacci. Ta amsa tana kallon yanayinsa da ke bayyana irin farin cikin da yake ciki. Eh, na zo na tarar da jikin naki sai a hankali. Ya ɗora mata da labarin yadda komai ya faru, ciki har da abin da Malam Musa ya kira shi yana faɗa masa Rafi'a ta yi. Kamar wanda aka cire wa ciwo sai mama ta nemi ciwon nata ta rasa, zuciyarta ta yi fari ƙal. Dama ciwon nata na hawan jini ne, da tunanin auren Aisha da kuma yunwa da suke wuni da ita su kwana da ita. Abu ga talaka bawan Allah, kaɗan ya ishe shi. Amma Allah ya saka masa da alheri. Allah ya faranta rayuwarsa ya dawo da farin ciki a cikin zuciyarsa kamar yadda mu ma ya faranta ranmu. Amin. Ni kaina ina tafi a hanya ina ta masa addu'a. Wallahi na ji daɗi sosai domin rashin lafiyar nan naki ya dame ni. Yanzu ki tashi ki shirya mu tafi asibiti. A'a, wani asibiti kuma Faruk? Ani yanzu na ji sauƙi. Dama ciwon ai na rashin kuɗi ne. Wata iriyar dariya Faruk yayi, wadda ya manta rabon da ya irin ta ma har ya manta. Haba mama, saboda ciwon ki fa na je na karɓo kuɗin nan, kuma har ga Allah ni asibiti na niyyar kai ki. A'a, ciwo kuma ai ya warke. Da a kashe kuɗin a banza ai ƙara a ƙara yin hidima. Idan aka karɓi kuɗin lefen aka rage wani abu, a cikin nan kuma sai a ɗan ƙara. In ya so kai sai ka ɗauki rabi ka ba mai hayar ka bashi haƙuri. A'a, ai ba za su isa ba. 80,000 muke biya shekara. Eh, ai dama ka bashi 50,000 ne ka bashi haƙuri, kamun Allah ya buɗo mana wata hanyar kuma sai a samu a cika masa. To Allah ya sa ya yarda, don wannan matar ta kira min ruwa. Wallahi na gaji da halin Rafi'a mama, kullum da kala fitina da take bullo min da ita. Ba ta da wata magana sai ta a sake ta.
Ka ƙara haƙuri. Tana haka ne saboda tana ganin baka da kuɗin yin wani auren. Da a ce ta san kana da kuɗi da ba za ta maka haka ba. Komai na rayuwa ɗan haƙuri ne. Wata rana za ka ga komai ya wuce kamar ba a yi ba. Allah ya ƙara min haƙuri, domin har ga Allah ta kai ni bango. Ba wai zan sake ta ba ne, ba na son shiga haƙƙinta ne. Yanzu dai ka tashi ka tafi gurin sana'arka. In ya so gobe sai ka sami mai hayar, zuwa lokacin ya huce. Sai ka bashi 50,000 ɗin ka bashi haƙuri. Allah ya warware maka ya maka albarka. Zuwa da yamma ni ma zan je gidan ƙanin mahaifinku na faɗa masa yadda aka yi. In ya so sai ya aika ya kawo kuɗin lefen a haɗa da wannan da aka samu. To Allah ya taimaka, ni zan tafi. Ka dai baro mata abinci ko? Eh, akwai taliya da wake da kuma cefane. Idan na koma anjima zan siya mana abinci, ina so in cire 5,000 a ciki. To Allah ya taimaka, Allah ya maka albarka. Amin mama, Allah ya ƙara miki lafiya. Ya faɗa yana miƙewa tsaye. Ita kuma ta bi shi da kallo irin na uwa da ɗa, tana jin ƙaunarsa na ƙaruwa a ranta. Ta fi kowa sanin cewar idan Faruk yana da mafita, da tuni ya share mata hawayenta. Kuɗin ya ciro ya cire 50,000 na mai haya, sannan ya cire 5,000 ya miƙa mata 43,000 da suka rage. Sannan ya fito ya nufi gurin aikinsa. A hanyarsa ta tafiya ya siya waina, sannan ya ƙarasa shagon. Dama yana da filet da cokali da kuma kofinsa na shagon. Bayan ya buɗe ya wanke filet ɗin, sannan ya zuba wainar ya ci, ya siyo ruwa ya sha, kana ya hau gyaran shagon kamar dai yadda ya saba. Bai tashi ba sai 7:30, dama haka yake tashi kamin ya isa gida 8 ta yi. Sai ya tsaya ya sallah a masallacin unguwarsu sannan ya shiga gida. A duk lokacin da zai shiga gida da tunani da fargaba abin da Baturiya za ta masa yake. Amma a yau haushin shiga gidan ma yake ji, har bai san ta inda zai fara mata ba idan ya shiga. Kamar kullum, sai da ya tsaya ya sallah sannan ya biya ta gurin mai sai da balangon unguwarsu, ya siyi na 1,000, ya biya shago ya siyi shinkafa da sauran kayan masarufi sannan ya nufi gidansa. Ya yi mamakin ganin ƙofar gidan a buɗe domin bata saba barin ƙofar ta a buɗe ba. Rufewa take, wai a cewar ta masu kuɗi ma ba sa barin gidansu a buɗe sai talakawa. Hakan ya sa duk wanda ya zo sai ya ƙwanƙwasa mata sannan ta buɗe. Sai dai yau ƙofar gidan a buɗe ya same ta. Sai ya shiga riƙe da ledojin a hannunsa. Nan ma sai ya samu ƙofar falon a buɗe. Bai sallama ba ya shiga saboda ransa a ɓace yake. Sultan kaɗai ya samu zaune a falo yana shan bobo. Sultan na ganin mahaifin nasa ya sauko daga kan kujerar da sauri ya nufe shi. Dadi, sannu da zuwa. Sai da ya ajiye ledojin hannunsa sannan ya ɗauki Sultan ɗin yana murmushi. Sultan, ya kake? Lafiya. Me kake sha? Bobo. Momi ta siya min bobo. Jim Faruk yayi. Sannan ya sauke ɗan nasa ya buɗe ledar naman da ya siyo ya aje masa a gabansa. Zauna ka ci. To, ya zauna da sauri ya fara cin naman da murna. Momi ma ta siya min kifi ɗazu. Faruk bai sake ce masa komai ba ya nufi ƙofar ɗakin. Yana taɓa ya ji ta a rufe, sai ya juyo ya kalli ɗansa. Sultan, ina mamanka? Tana ciki. Kwankwasa ƙofar ya fara yi. Rafi'a, ki buɗe ƙofar nan. Sai ta amsa masa daga ciki. Wallahi ba zan buɗe ba, ai na san duka na za ka yi. Kin san abin da kika yi kenan. Eh mana, haka kawai muna fama da talauci za a zo a ƙara mana da wata damuwar kuɗin haya? Shi yasa na karɓi nambarsa na zage shi ai. To kin jawa kanki. Ya ba mu kwana ɗaya mu tashi mu bar masa gidansa. Rafi'a, me yake damun ki wai? Me yasa ke ba kya son zaman lafiya? Duk wani abu da zai tayar min da hankali shi kawai kike nema. Ai na bashi 100,000 yau. Na biya shi kuɗin shi, kuma ya ba da takardar ya yarda mu zauna. Natsuwa yake ƙoƙarin yi, wai ko zai fahimci inda kalaman nata suka dosa. Ta bashi kuɗin haya. Rafi'a, ya kira ta a hankali. Sai ta amsa daga cikin ƙofar da take riƙe da sabuwar wayarta. Na'am. Maimaita abin da kika faɗa. Na ce na bashi kuɗin hayarsa har na ƙara masa 20,000 a kai. Ina kika samu kuɗi? Yayana ne ya bani, Umma ta cika min sauran. Buɗe ƙofar nan mai magana. Ba fa zan buɗe ba. Kayanka suna nan a falo na fitar maka, kuma abincinka yana nan a kusa da kujera. Kai da Sultan ku kwana a falo, ba zan buɗe ba. Ba dukan abin da ta yi kawai take tsoro ba, har da na sabuwar wayar da ta siya da kuma kuɗin hayan da ta biya, domin ta san abu ne mai wahala ya yarda da ita. Ki buɗe ƙofar nan Rafi'a, ba zan dake ki ba. Na taɓa dukan ki ne? Duka ai ba halina ba ne. Ina son ne magana ta fahimta da ke ne. Shiru ta masa kamar bata gurin. Na samu 100,000 yau. Da gaske? Ko dai dan na buɗe ne? Wallahi da gaske ne. Rafi'a, ina buƙatar mai magana ta hankali da ke. Ki buɗe ƙofar nan ko kuma na tafi na barki ki kwana a gidan ke kaɗai. Wallahi Faruk, duka na zaka idan na buɗe. Ni na san abin da nai. Duk abin da nai kuma ai dan ina son ka ne. Ka san dai ina son ka. Bakin talaucin nan ne ba na so, saboda farar kafa ce da kai Faruk. Auren ka bai karɓe ni ba, da yanzu na yi arziki. Ta faɗa da murya da ke nuna tana dab da fashewa da kuka. Murmushin yadda ya ji ta juya abin zuwa kansa yayi, wato shine ma mai farar kafa ba ita ba. Naji, buɗe mu yi magana.
Ta daɗe tana tunani, sannan ta nufi ƙarƙashin filanta ta sa wayarta, ta nufo ƙofar ta buɗe cike da tsoro, sannan ta baya ta haye kan gado. Shi kuma ya shigo cikin ɗakin yana kallonta. Yana buɗe baki zai magana sai wayarta ta yi ringin. Yanayin yadda ta razana kaɗai ya isa ya nuna ba ta da gaskiya. Saurin nufa inda wayar take ta ɗauka ta kashe ta gaba ɗaya. iPhone. Ina kika samu iPhone, Rafi'a? Ta yi shiru sai kallonsa take. Shi ma kallon tsoro yake mata domin lamarinta a yanzu ya fara bashi tsoro. Ta fara wuce tunaninsa. Ko yaya ne ya siya miki? Nan ma shiru tai. Da farko ya fusata, sai dai a yanzu ƙwaƙwalwarsa cike take da tunani kala-kala. Ƙarasawa ya kusa da gadon ya zauna, gabansa na mugun faɗuwa. Yana ta ƙoƙarin ganin ya kawar da yaye-yayen da zuciyarsa take ta masa akan Rafi'a. Ya zauna bakin gadon yana kallonta. Rafi'a, ki sa tsoron Allah a ranki. Ina son ki san cewa duk abin da aka samu a duniya, a duniyan nan ake barin shi. Ba a zuwa da komai lahira sai aikin mutum da ya aikata. Rafi'a, dan Allah ki zama mai tunani. Ki duba future ɗinki da ta Sultan da abin da yake cikinki. Na san ni talaka ne, ba zan iya miki komai yadda kike so ba. Amma da ki je ki aikata wani mummunan abu da aure na, kuma kina uwar ‘ya'yana, gara na sauwaƙe miki ki auri mai kuɗi idan har hakan zai kawo miki farin ciki. Yana maganar idanunsa na cika da hawaye, domin har ga Allah baya fatan matarsa ta aikata abin da zuciyarsa take ta raya masa. Ina son ki Rafi'a, amma wallahi zan iya sauwaƙe miki saboda ‘ya'yana da aurena. Ni fa ba iskanci ne ba, wallahi ban taɓa iskanci ba. Ta faɗa tana soshe-soshe kamar mai ƙuraje. To ina kika samu waɗannan kuɗin da wannan wayar? Yaya, kin yarda na tambaye shi? Eh, na yarda. Ido ya ƙura mata domin ya san ƙarya take. Yayanta yana da rufin asiri, amma ba zai iya siya mata iPhone ba. Duk da bai san kowace irin iPhone ba ce, amma ya san tana da tsada, tun daga yanayin wayar da kuma yadda yake ganin ta a wajen 'yan mata. Ƙasa ya da kansa ya limshe idanu, bai isa ya ce ba za ta riƙe wayar ba, tunda har ta danganta ta da cewar yayanta ne siya mata. Ya san idan ya hana mahaifiyarta za ta sa baki, ko kuma ta ce za ta yi fushi ta tafi gida, ko ma su ce ya rabu da ita. Ina da ciki, idan kada ke ni ka da ki cikinka. Dagowa ya kalle ta. Saboda ban da kuɗi shi ya baki damar yin duk abin da kike so? To Faruk, kai ma ka san ni ba ajinka bace, amma haka ne. Ya faɗa sannan ya miƙe tsaye. Bari ki sauke abin da yake cikin naki. Labarin rayuwarki da tawa zai canza, komai zai zo ƙarshe. Da gaske? Ta tambaya cikin farin ciki. Har ga Allah babu abin da take so kamar Faruk ya sake ta ta auri mai kuɗi. Tana son sa, amma ta fi son ta tafi inda za ta huta. Kallonta kawai ya ɗauke kai ya fice daga ɗakin. Ya da falo ya zauna yana kallon ɗansa cike da damuwa. Daddy, ba za ka ci ba? A'a Sultan, cika rage wa mominka. Ya faɗa yana shafa kansa cike da so da ƙauna. Haihuwar da Allah ya bashi kaɗai ya san wani babban arziki ne. Aminatu. Daga jiya zuwa yau da aka canza mata ɗaki sai ta ji kaɗaicin ya ƙaru. A wancan ɗakin tana jin hayaniyar mutane, a wannan ɗakin ko babu komai sai ita kaɗai. Sai duk ta ji tana kewar gidansu da rayuwarta ta baya. Bata san dalilin da yasa aka canza mata ɗaki ba. Bata san ranar da wani zai zo neman ta ba. Bata san ranar da rayuwarta za ta koma daidai ba. Har zuwa yanzu ji take kamar komai a mafarki ne. Tana fara tunanin ta ji wani irin tsoro ya taso mata. Sai ta ji wani abu yana mata yawo a cikin kai. Ƙarar bindigogin nan ta dawo mata. Hayaniyar mutane da roƙon da baba yake musu ya dawo mata, kamar a lokacin yake faruwa. Wani irin abu ta riƙa ji kamar kanta ba zai iya ɗauka ba. Gashi tana son ta yunƙura ta sauka akan gadon, amma ba dama domin ƙafafuwanta ba sa iya yin komai a yanzu. Bakinta ma ya datse gam. Duye da ta so ta yi ihu ko ta yi kuka sai ta kasa. Ji ta ba ta buƙatar komai a lokacin sai tafiya da babu dawowa. Da wani irin ƙarfi ta tashi zaune ta fusgi robar ruwan da ke hannunta, wadda hakan ya ba wa jini hanyar fita ya fara zuba. Jiki na rawa ta fusge roba da ƙarfin da bata san tana da shi ba, sai ƙarfen ya faɗo a gefen gado. Bata tsaya komai ba, ta zaga robar a wuyanta tana ƙoƙarin aika kanta inda take ganin idan ta tafi ta huta da komai. Wannan karan ta samu sukunin buɗe baki, sai dai ko kaɗan hakan bai ba murya ta damar fita ba. Hawaye kawai take babu ƙaƙƙautawa tana ta yaƙi da numfashinta. Kamar an zare mata laka haka ta ji wani abu ya sauko mata, wanda ya zare duk wani sauran kuzari da ke jikinta. Tun tana kallon ƙofa tana numfashi a hankali har numfashin nata ya fara yin nisa, komai ya fara mata dishi-dishi, alamar ta fara ban kwana da duniya. Ga jinin hannunta sai zuba yake. Talba. Kamar kowane ranakun ƙarshen mako, falon momi ko daɗi ake karyawa tare da kowa, ciki har da daɗi da matarsa. Sai dai mafi akasari an fi cin abincin safe a ɓangaren momi. Dadi zai zo ɓangaren ta a ci tare da shi, idan an gama ko kafin a fara, duk wani mai wata buƙata zai gabatar masa. Sai dai wannan karan a ɓangaren daɗi momi ta sa suka kai komai, wanda hakan ke nuna a ɓangaren nasa za a karya. Duk abin da ake Talba na zaune akan dining ɗin yana latsa wayarsa.
Bai ɗago ba har sai da ya ji sakowar Momi, sannan ya ɗago ya kalle ta. Momi, ina kwana? Lafiya ƙalau, an tashi lafiya? Alhamdulillah. Ya amsa yana tashi tsaye, sai da ya bar dining ɗin ta kira shi. Talba, ya jiyo ba tare da ya amsa ba. Ka yi haƙuri da abin da ya faru jiya, raina ne ya ɓaci. Babu komai Momi, ki ai uwata ce, wallahi ba riƙe ki da komai a rai ba. Wannan magana da ya sai sa Momi ta ɗan ji nauyinsa, ta kasa haɗa ido da shi har ya juya ya fice daga falon. Kai tsaye ɓangaren Daddy ya nufa, a buɗe ya samu ƙofar shiga falon. Hakan ya sa bai sallama ba kamar yadda ya saba, ya nufi gurin da suke karyawa. Laila kaɗai ya samu zaune akan dining ɗin, ta saka plantain a gaba tana ci. Tana sanye da wani jan yadi, kanta sanye da baƙar hula. Fuskarta ta ji hoda sosai, sai ɗan jan baki da ta shafa. Ta yi kyau sosai. Abu ne mai wahala mace ta yi mata kallo ɗaya ta ɗauke ido, balle kuma namiji. Talba ya ja kujerar da ke fuskantar ta ya zauna yana kallon ta. Shi kansa ya san ta yi kyau, sai dai ba al'adarsa ba ce faɗa mutum cewar ya yi kyau ko yana da kyau ɗin, musamman mace. Duk yadda ta kai da kyau ba zai iya taɓa buɗe baki ya furta cewar ta yi kyau ba, kuma ba zai zaƙe da yawa gurin kallon ta ba, gudun kada a ankara da shi. Ɗauke idonsa ya bayan ya zauna, sai a lokacin ya tuna cewar yau bai tura mata saƙon barka da safiya ba, kuma ba zai iya tura mata a yanzu ba, gudun kar ta ce saboda ta yi kyau ne. Gaba ɗaya tattara hankalinsa ya maida gurin wayarsa, sai ya yi kamar bai san da zaman Laila a gurin ba. Ita kan dama gaisuwa ba halinta ba ne, ba ta saba gaishe da mutane ba bayan Momi da Daddy. Balle kuma shi, duk kuwa da ta san irin yadda yake son a girmama shi. Sai dai ta kasa ɗauke idonta daga barin kallonsa, duk kuwa da irin bugawa da zuciyarta take bayan kowane ƙiftawar ido. Har ga Allah ba ta iya faɗar irin son da take yi wa Talba. Da za a ce ta ɗauki biro ta zayyano irin ƙaunar da take masa, da alƙalman marubuta da takardun duniya sun ƙare ba ta gama rubuta irin ƙaunar da take masa ba. Sai dai har yanzu ta kasa gane manufarsa a kanta. Me yasa ba zai ɗauki rayuwa da sauƙi ba? Ya sauko da kai su yi soyayya kamar sauran masoya. Har yaushe za ta yi ta jiran ya canza rayuwarsa? Anya ma zai canza ɗin? Ba ta raba ɗayan biyu ba ta je yana amsa waya. Ba za ta iya tantance kiransa aka yi ko shi ne ya kira ba, domin wayar tasa a silent take. Ya, ni ma na kwana da yarinya a raina. Furucinsa ne sa ta ƙara tattara hankalinta tana sauraron sa. Ok, shi ne last abin da ya faɗa, sannan ya sauke wayar. Ya ɗaga kansa yana kallon Amal da ta nufo inda suke, sanye da riga da wando na Pakistan. Good morning, Yaya Talba. Morning, little sis. Ya amsa yana aika PA ɗinsa saƙon karta kwana. Kai magana da wannan number, zai faɗa maka ko nawa yake buƙata sai ka tura masa. Aje wayar yayi bayan ya aika saƙon. Laila bata fahimci komai a wayar ba, sai dai ta fahimci da Ali yake magana. Domin yanayin yadda yake amsa wayar ya tabbatar mata da hakan. Sai dai kalmar da ita na kwana a raina ya fi tsaya mata a rai. Wace yarinya ce? Ta tambayi kanta tana kallonsa. A take ta ji zuciyarta ta buga da mugun ƙarfi, har sai da numfashinta ya sama. Da sauri ta ɗauki kofin da ke kan teburin ta zuba ruwan sanyi ta sha, sannan ta miƙe tsaye ta fice daga gurin zuwa ɗan ƙaramin falon Daddy. Ta zauna tana haki. Ji take kamar ta je ta tambaye shi wace yarinya ce, sai dai ba wannan damar domin baya hira da ita. Da ma dai Amal ce, ita kam har sirri yake da ita. Wace yarinya ce Talba zai kwana da ita a ransa? Ban gane ya kwana da ita a ransa ba. Kamar ya? Wannan karan a fili ta tambaya tana haɗe yawun bakinta, sai kuma ta miƙe tsaye. Ko dai yayi ne don na ji haushi, amma kuma bai taɓa min haka ba. Ta dafe kanta tana jin ƙirjinta kamar zai rabe biyu. Ita kanta da aka yi musu baiko bata taɓa jin ya ce ya kwana da ita a rai ba. Sai wata? Wace ce ma? Ba kasafai yake sa mutane a rai ba balle har ya kwana da su, amma ya ce da yarinya ya kwana a rai. Tarƙa shi. Abokan hira. Anya kuwa Faruk ba zai saki Rafi'at ba? Allah sarki Aminatu. Dama na san za a rina. Kuna ganin ba za ta ci gaba da ƙoƙarin kashe kanta ba nan gaba? Laila kenan. Tukunna ma, ba dai kin ce ke daban bace a cikin mata? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.